Shekara 4, malam, ba tare da miji yana kallonta ba. Wata tana iya shekara 2, wata tana iya shekara 1, wata tana iya wata 6. Wallahi malam, wannan abin ni ba baki da baki wata ta tambaye ni, ta ce shekaranta 2 rabanta da mijinta. Da ta mai magana sai ce bai da lafiya ne, amma kuma kin ga yau gobe za a ɗaura masa aure. To malam, wannan matsalan a cikin gidaje ta fi ƙarfin a ƙirga ko kuma a yi misali. Don haka mun gode ma Allah, Ubangiji Allah ya amfanar da 'yarmu wannan karatu wanda aka yi, mu ma Allah ya amfanar da mu. Domin gaskiya ni idan aka zo irin wannan nakan ɗauka cewa su yaran dama mazajen na muradin su, kusan mu ne muke da muka fi ribatan irin wa'innan abin, irin wato mu tsofaffin mata. Saboda haka Allah ya saka ma malam da alkhairi, ya saka ma malam da alkhairi. A matsayina na uwar amarya muna ƙara godiya ga malam, yanda Allah ya kawo shi lafiya, Allah ya mai da shi lafiya. Sannan kuma mu ma duka Allah ya mai da mu lafiya, Allah ya zaunar da su lafiya, ya kawo zuriya ɗayyiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Addu'a za a yi ko?
Eh, inda lokacin za ka yi.
Aka sace ne wajen mutum 10 a nan a sa su a cikin addu'a.
Assalamu alaikum. Saurara. Aran ma zai addu'a saboda kun san akwai Akwai yan uwa.
Zai ɗan yi tsokaci.
Kayan da Allah idan an yi addu'an kar kowace ta tashi, kowace ta zauna. Malam ne kawai zai fita, an gane? Kun san akwai halin dai da muka samu kanmu a ciki. Yan uwa da yawa wasu suna can a hannu, muna roƙon Allah ya fitar da su. Masu rabon nan ku dakata. Ku dakata masu rabo. Aran ma kun ga Allah yana son addu'a matafi, ko haka ba ne? To gashi kuma Hafiz ne gwani gangaram. To malam sai ya yi mana addu'a son kowa da
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallama ala rasulillahi alkarim. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam da ya gabatar mana da karatu a wannan majalisi, a wannan zama, muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. A gaskiya ɗaya daga cikin iyayen amarya da ta gabatar da jawabi, ita ma jawabin ta ƙwarai ya tayar mana da hankali matuƙar gaske. Kuma muna roƙon Allah ya sa wannan karatun ya yi amfani. Kuma ya kamata a kuma shirya wadataccen lokaci gaskiya, don kun ga malam ya zo da wuri gaskiya biyu a nan ta mana, ku ne ba ku kintsa ba. A kuma sake samun lokaci isasshe da za a wato ainihin fitar da bayanai musamman akan wannan matsalolin. Ya nuna gaskiya suna damun gidajenmu ƙwarai. Muna roƙon Allah ya sa wannan karatu ya zama mana mafita baki ɗaya. Kuma mai gabatarwa yana sanarwa cewa akwai 'yan uwa waɗanda suna hannun barayi, waɗanda aka sace kusan mutum 10. Duka muna addu'a, za mu yi addu'a Allah ya kuɓutar da su baki ɗaya. Da kuma halin ma da ƙasar mu take ciki, da kuma halin da wato ainihin jihar mu take ciki baki ɗaya. A yau kun ga hanyoyin mu duka ba su da aminci, kawai ana tafiya ne bisa an dogara ga Allah. Shi yasa da zan taho ma naka yi posting a status ina na rubuta wa may yattaqillaha yaj'al lahu makharaja, saboda Allah kaɗai muke roƙo ya ba mafita. Allah ya sa mu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna tawassuli da wannan salati da wannan karatu da mu gabatar a wannan guri, wannan aure Allah ka yi masa albarka. Allah ka yi ma wannan aure albarka. Irin matsaloli da fitintunu da muke fama da su a gidajenmu, wannan aure Allah ka kare shi ya Allah. Wannan amarya da angonta Allah ka zaunar da su lafiya. Allah ka ba su zaman lafiya. Allah ka ba su zaman lafiya. Matsaloli da suke damun gidajenmu, Allah maɗaukakin sarki ka magance mana su. Allah ka ƙara shirye da matanmu. Matanmu da ba sa son zaman lafiya a cikin gidajenmu, Allah ka shirye da su. Allah ka shirye da su. Waɗanda ba sa son kishiya, Allah maɗaukakin sarki su ma Allah ka cire musu wannan a zuciyarsu. Allah ka shirye da su ya Allah. Kuma muna addu'a irin ta Kabiru Gombe, duk wacce ba ta son haihuwa, Allah muna roƙonka, eh? Duk wacce ba ta son kishiya, Allah muna roƙonka, Allah ka ba ta ma haihuwa 10 kuma duka mata.
Ko 12. Kuma Allah ka sa a unguwa da take kowa su ma ɗaiɗai suke aure, ba sa ƙari. Ba ku ce amin ba? Ba amin ba? Allah, muna roƙonka ya Allah, mazajenmu ya Allah da suke zaune da mata ɗaiɗai, ya Allah, idan babu ne yasa suke riƙe da matan ɗaiɗai, ya Allah, muna roƙonka Allah ka azurta su, ka wadata su, ka ba su ikon yin ƙari. Idan kuma wato ainihin talauci ne, Allah ka raba su da shi. In rashin adalci ne, Allah ka ba su adalcin. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka zaunar da mu lafiya, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka shiryar da mu baki ɗaya. ‘Ya'yanmu Allah ka yi musu albarka, Allah ka shirya da su hanya madaidaiciya. Marasa lafiyar mu a gida ko asibiti, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suke hannun ɓarayi, Allah ka kuɓutar da su, Allah ka tseratar da su. Ya Allah, mu kuma ka amintar da mu. Ya Allah, waɗannan bayinka da suke takura mu al'umma, Allah ka sa sammatsi tsakaninmu, Allah ka sanya shamaki a tsakaninmu da su. Idan mun fito, Allah ka hana su fitowa. Idan sun fito, Allah ka hana mu fitowa. Ya Allah, ka sanya wato ainihin rikici da shubha a tsakaninmu da su. Allah ka hana su zaman lafiya, Allah ka hana su kwanciyar hankali. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya, ka shirya da mu da shugabanninmu baki ɗaya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.